Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Bashar Ibrahim Anka. Farko ga kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya sha alwashin zai dinga biyan albashi akan kari. Gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur. Rundunar sojan Najeriya ta horas da jami'anta don yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya musanta cewa ya tafi waje ne domin gujewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC. Mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin AIT Television, Raymond Dokpesi, ya mutu. Ga cikakkun labarun. An rantsar da Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin zababben gwamna na biyar a jihar Zamfara. Babbar jojin jihar ce Justice Kulu Aliyu ta gabatar da rantsuwar. A jawabinsa na karɓar mulki, gwamnan ya ce ya zo ne domin ceton al'ummar jihar idan aka yi la'akari da ƙalubalen da ya addabi jihar tun daga matsalar tsaro, ilimi, ɓangaren kiwon lafiya. Ya ɗauki alkawarin cewa gwamnatinsa za ta dinga biyan albashi kan kari da sauran haƙoƙin ma'aikata. An rantsar da gwamnan da mataimakinsa Malam Mani Malam Mummuni. Daga cikin muhimman mutanen da suka halarci bikin akwai jigo jam'iyyar PDP a jihar nan, Janar Aliyu Muhammad Gusau, da kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa da sauran manyan mutane. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya rantsar da Malam Abu Nakwada a matsayin sakataren gwamnatin jihar. Kafin wannan mukami, Malam Abu Nakwada ya nemi takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP kafin daga bisani ya janye wa Dr. Dauda Lawan. Haka zalika an rantsar da Muktar Ahmad Lugga a matsayin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar. Lugga shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar Zamfara. A lokacin rantsarwar, gwamnan jihar ya nemi sabbin shugabannin da su ji tsoron Allah a wajen tafiyar da wannan amana da aka damƙa masu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur da ake amfani da shi a ƙasar. Shugaban ya faɗi hakan ne jim kaɗan bayan rantsar da shi tare da mataimakinsa Senator Kashim Shettima. Shugaban ya ce janye tallafin zai ya zama wajibi idan aka yi la'akari da cewa ba a saka kuɗin tallafin ba a cikin kasafin kuɗin wannan shekarar ba. Shugabannin ƙasashe da dama daga Afirka da Turai suka halarci bikin rantsuwar. A halin yanzu kuwa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa mahaifarsa da ke Daura jim kaɗan bayan kammala rantsuwar a Abuja. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta ci gaba da yaƙi da 'yan bindiga da maɓoyarsu da ke jihar Zamfara da wasu jihohin da ke fama da matsalar masu garkuwa da mutane da satar shanu. Kwamandan rundunar soji ta ɗaya da ke Gusau, wanda kuma shine kwamandan rundunar mayaƙan hadarin daji, Brigadier General Sani Ahmad, shine ya sanar da hakan a lokacin horarwar a Gusau. Ahmad ya ce horarwar na nufin ƙarfafa sadarwa tsakanin sojin sama da na ƙasa domin samun nasarar kawar da duk wasu bara gurbi. Ya bayyana cewa jami'an rundunar hadarin daji sun yi nasara a kan 'yan bindiga a jihar, inda suka tarwatsa 'yan bindigar da maɓoyarsu tare da raunata wasu daga cikinsu. Ahmad ya yaba wa jami'an da ƙoƙarin da suke yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda, inda ya yi kira gare su da su ƙara ƙaimi. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya bayyana zargin da ake masa na tserewa daga Najeriya kafin kammala wa'adin mulkinsa a matsayin labari mara tushe, inda ya ce babu wani dalilin da zai sa ya bar ƙasarsa. Matawalle, wanda ya zanta da manema labarai Abuja, ya ƙaryata cewa zargin da ake masa ya tsere ne domin gudun kamu daga hukumar hana cin hanci da rashawa bayan saukarsa daga mulki. An rantsar da gwamna Dauda Lawal Dare, wanda ya faɗi a zaɓen ranar 18 ga watan March na shekarar 2023 a jam'iyyar APC. Ya ce ya yi tafiyar ne domin neman lafiyarsa, don haka ya ƙalubalanci duk wani wanda yake zarginsa da kashe kuɗi ba bisa ƙa'ida ba da ya je kotu maimakon zuwa gidajen jarida. Matawalle ya ce kotu kaɗai ke da hurumin bayyana shi a matsayin mai laifi. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma, amma kafin mu je hutu rabin lokaci ga muhimman kanun labarun. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya sha alwashin zai dinga biyan albashi a kan kari.
Gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur. Rundunar sojan Najeriya ta horas da jami'anta don yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin gidan talabijin na AIT, Raymond Dokpesi, ya mutu. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Jami'an tsaro a jihar Kano sun bayyana masu ƙwacen waya a matsayin 'yan fashi da makami, inda suka bayyana cewa duk mutumin da aka kama ko ƙungiya za su fuskanci hukunci ɗaya. Tsohon kwamishinan watsa labarai da harkokin cikin gida, Malam Muhammad Garba, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a Kano. Ya ce tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine ya ƙaddamar da ƙungiyar a taron shi na bankwana da ya yi. Ya bayyana cewa abubuwan da ke faruwa a kwanan nan a matsayin abun damuwa wanda yake neman ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki. Malam Garba ya bayyana cewa ƙungiyar ta aminta da sanya wasu daga cikin jami'an tsaro domin magance masu aikata laifin da ma wasu laifuka a cikin jihar. Ya ƙara da cewa ba a laminta da ɓata kayan mutane ba da wasu ɗaiɗaikun mutane da kuma kayan gwamnati, wanda hakan ya sa an ɗauki ƙwaƙƙwaran matakai. Gwamnan ya yi godiya ga dukkanin jami'an tsaro da suka ba da haɗin kai a lokacin mulkinsa, haka kuma ya yi kira gare su da su ƙara jajircewa, kada su yi ƙasa a gwiwa. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta kama mutane biyar da take zargi da 'yan ƙungiyar Yarbawa da kai hari ga wani gidan rediyo da ke garin Ibadan. Bayanin hakan na kunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan, SP Osifeso Adewale, ya kuma raba wa manema labarai a Ibadan. A cewar sanarwar, wayanda ake zargin suke da alhakin kai hari a gidan rediyon ranar Lahadi sun haɗa da namiji huɗu da mace ɗaya. 'Yan ƙungiyar sun kai harin da niyyar ƙwace gidan rediyon FM na Amuludun mai yada shirye-shiryensa a zangon 99.1 wanda ke da mazauni a Moniya da ke Ibadan, da nufin ɓallewarsu daga gwamnatin tarayyar Najeriya. Ya bayyana hakan a matsayin babban laifi, rashin kishin ƙasa. Ya kuma ƙarfafa cewa za a tabbatar an hukunta su kamar yadda doka ta umurta. Shugaban kamfanin tauraron ɗan Adam na Da'ar, wanda kuma shine mai kamfanin gidan talabijin na African Independent Television AIT da kuma gidan rediyon Ray Power FM, Chief Dr. Raymond Dokpesi, ya mutu sanadiyar gajeruwar rashin lafiya. Bayanin hakan na kunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun ɗanshi Raymond Dokpesi ƙarami, ya kuma raba manema labarai a Abuja. A cewar sanarwar, Raymond ya mutu yana da shekaru 71 a duniya bayan gajeruwar rashin lafiya. Kafin mutuwarsa, Dokpesi shine mutum na farko da ya kafa kamfanin sadarwa mai zaman kansa a Najeriya. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya sha alwashin zai dinga biyan albashi kan kari. Gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur. Haka ma kun ji cewa rundunar sojin Najeriya ta horas da jami'anta don yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya musanta cewa ya tafi waje ne don ya guje wa hukumar cin hanci da rashawa ta EFCC. Da ƙarshe kuma kun ji cewa mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin gidan talabijin na AIT, Raymond Dokpesi, ya mutu. A madadin waɗanda suka yi hidimar labarin, sai inda ni fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.